That's an officer. Nobody does that.
We did not carry anybody.
The man took the land and we will not allow because he was chief of naval staff. And then he begin to carry land.
Sir, everything was acquired legally.
Will you stop that?
And sir, you get the Sir, I'm an officer, I have integrity.
Will you stop that? Shut up your mouth, put Will you get out?
Sir, I will not shut up. Sir, I won't shut up. Sir, I'm a officer.
I was in school, you're not in school.
Sir, you can't shut me up.
Will you keep quiet?
You can't shut me up, sir.
You big fool.
I'm not I'm not a fool, sir.
You are a big fool. You think you can shoot anybody like that?
Sir, I'm not a fool.
You are a fool. Who are you?
I am not a fool, sir.
As at the time I graduated, you were in primary school.
You can't call me a fool. I'm acting on orders.
Take for which order?
You can't call me a fool.
I just you see whether you love it here.
Sir, you can't call me a fool.
Go and develop here. Go and develop Oh, hell with you, are so corrupt.
I'm an officer. I'm not a fool, sir. I'm an officer.
It's not, you would have killed everybody here.
No, we won't kill anybody. We won't kill anybody. We are acting on orders.
Go and develop. Go and develop here. Let me see you.
Regular officer, you want to come and
We are going to get out.
Go, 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 go.
I'm not even seeing what is recording. Hello, sir.
Director Press.
Very confused. You are very confused.
I have told the officer.
Very serious.
I don't know whether you talk to the officer. You cannot say this government go and get the document. You don't have document. And you say Vice Admiral sent you. I say this is wrong. If he has a document.
Abdul, don't worry.
Okay, what is that? Can you talk to the officer? Hold on, sir. This is the CDS.
Hello, sir. Morning, sir. I'm fine, thank you, sir. Sir, yes, sir. Afternoon, sir. I'm Navy Lieutenant Yerima, sir. Security officer to Vice Admiral Kokoro time. Yes, sir. So I'm here on the orders. Yes, sir. I'm here on the orders of the Admiral. Sir, we mobilized the site a couple of days ago, weeks, sir. And then the engineer kept telling us that policemen are coming to embarrass them and harass them. And they've been coming to threaten them that if they don't leave, they will strike them, they will arrest them and all. And then he brought it to our attention. So as the security officer to the Vice Admiral, I was called, and then, sir, we acted. Sir, we are not doing anything illegal. We are here on the orders of the Vice Admiral. That's it. Ours is just to come and prevent
Stop this here.
from
Sojan da aka zazzaga yana cikin uniform, wanda kamar nake faɗa, soja a cikin uniform sanda yake aiki to yana wakiltar shugaban ƙasa ne. Saboda haka abin da aka yi lalle ba daidai bane, ya saba dokoki. Kuma wannan abubuwa da shi musamman ministan Abuja yake yi na abubuwa da yawa da nuna kamar ya fi ƙarfin doka a wurare da dama, ba ma nan ba, abubuwa ne wanda ya kamata su damu mutane, saboda Najeriya ƙasa ce wadda take kan doka, kuma ya kamata a ga manya-manyan shugabanni masu riƙe da madafun iko suna bin doka, domin sannan ne jama'a su fahimci cewa lallai su ma akwai wajibci a kansu na su bi doka.
Kenan a mahangar doka, a fahimtar ka, babu wani laifi da ya yi wa ƙasa, babu wani laifi da ya yi wa shi kansa Wike ɗin.
Ai wannan matasan soja kamata ya ce an girmama shi, an ba shi lambar yabo. Idan akwai wani abu da aka yi na laifi, bai wuce shugabanninsa da suka sa shi ya je ya gadi ba, domin gadi ba aikin soja ba ne. Amma shi dai da aka ba shi aikin ya je ya yi, to wannan on the face of it, domin kamar yadda na faɗa, duk da gadi ba aikin soja ba ne, tsarin mulkin Najeriya ya faɗi cewa soja ya iya yin wani aiki wanda tsarin mulkin Najeriya ko kuma Armed Forces Act bai ce aikinsa ba ne, amma duk lokacin da aka ce mai je ka yi, to wajibi ne ya je wannan abun, in dai wannan abun a zahiri ba laifi bane. Misali, a je a ce je ka kashe mutane ba su yi komai ba.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Barista Abba Hikima Fage, lauya a arewacin Najeriya. Barista, barka da wannan lokaci.
To, barka da wannan lokaci, Malam Zahraddini.
To, a ga wannan takaddama da ta biyo bayan abin da ya faru tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma jami'in sojan ruwa na Najeriya, ya ka kalli wannan lamari?
To, wannan abu ne.